Wato in ka riƙe wannan ƙa'idan za ka more rayuwa, kuma cikin taimakon Allah wato za ka kuɓuta daga farmakin maɓarnata. Ko me a gina shi akan ilimi. Kar ka yadda wani banza ya zo da tunaninsa yana ɗora ka akan waɗansu abubuwa. Idan ilimi ya tabbatar da abu, musulunci ya baka dama ka karɓa in mai amfani ne. Jama'a mun fahimta? Ƙere-ƙere ne, in ilimi ya tabbatar a karɓa. Harkar likitanci ne, ilimi ya tabbatar a karɓa. Amma ka kiyayi abun da ba ilimi ba ne, tsabar son zuciyan waɗansu ne aka shiryo, kar a ɗora ka akai. Allah na magana ne akan abun da yake ya tabbata ilimi ne. Nabbi'uni bi ilmin. Allah ya ce ku bani labari da ilimi. A nan kuma ya ce hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, shin akwai wani ilimi ne a gunku akan wannan abin da kuke aikatawan? Fatukhrijuhu lana, ku fito mana da shi mu ga ilimin a fili. Jama'a kuna fahimta? A can ma da ya tuhumi mushrikai sai ya ce ituni bi kitabin, haka ne, ituni
ائتوني بكتاب من قبل هذا أثارة
min qabli hadha, sai ce au atharatin min ilmin jayyid.
إن كنتم صادقين.
Allah ya ce ituni bi kitabin min qabli hadha, ku zo mun da wani littafi kafin alqur'ani da ya zo da irin abin da kuke faɗa, au atharatin min ilmin, ko wani abu na ilimi wadda zai tabbatar da wannan abun. Man sagir muna fahimta? Ka kafe akan duk abin da aka zo da shi a fidda ilimin da yake ciki. Su kafirai sukan lulluɓe waɗansu abubuwa da tunaninsu domin kawai su canza maka alƙibla. Shi yasa za ka ga alƙur'ani idan Allah ya zo magana akan kafirai za ka ga yana gargaɗinka da kar ka yadda ka faɗa ma abin da shi son zuciya ne aka shiryo. Zama muna fahimta? Akwai abin da ba ilimi ba ne, kawai tunanin waɗansu arna ne, ra'ayi ne na waɗansu arna, son zuciya ne na waɗansu. Idan baka da ƙa'ida na karɓan saƙonni sai a ɗora ka akan tunanin wani, sai ka ga ka rayu akai, ‘ya'yanka sun rayu akai, abinda ba zai amfane ka ba duniyarka da lahirarka. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shara'a lakum min ad-dini
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى ما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه، الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha
من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
walan tarda anka al-yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum.
ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Qul inna hudallahi huwal huda.
إن هدى الله هو الهدى. ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin
أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة
wala in ittaba'ta ahwa'ahum.
اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Yawwa, Allah ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri. Allah sai ya ce fattabi'ha, sai ya ce wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Wato Allah jan kunnen kai ke ka kiyayi bin ra'ayi da son zuciyan wasu.
Kawai wani ya zo ya gina tunaninsa ya ɗora ku a kansa. Allah ya ce ka kiyaya. Doktor idan ya zo da ilimi ka karɓa, amma zai iya yiwuwa ilimin a haɗo shi da tarbiyyarsa da tunaninsa. Allah ya ce to a yaye wannan son zuciya da wannan tunaninsa, in ilimin ne a fito da shi a yi aiki da shi. Wala tattabi a hawa allazina la ya'lamun. Allah ya ce kar ku bi son zuciyoyin waɗanda ba su da ilimi. Anan ma Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ya ce yahudu da nasara ba za su taɓa yarda da kai ba har sai ka bi hanyarsu, tsarinsu, aƙidarsu. Ƙul, Allah ya ce ka ce musu inna hudallahi huwal huda, shiriyar Allah ita ce shiriya. Sai ce wala inittaba'ata ahwa'ahum, in ka bi soye-soyen zuciyarsu, min ba'di ma ja'aka minal ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, malaka minallahi min waliyin wala nasir. Allah ce baka da wani majibanci ko mataimaki da zai cece ka. Ma'ana in ka bi son zuciyarsu ka shiga matsala. Kun fahimta? Ayar gaba Allah yake cewa wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd. Sai ce wala in taba'ata ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, in ka bi soye-soyen zuciyarsu bayan abin da ya zo maka na ilimi, haka ne ko? Innaka idan lamina zalimin, to ka samu kanka a cikin waɗanda suka yi zalunci. Ni jama'a muna fahimta? Akwai bambanci da wani ya zo da tunaninsa ya ɗora ka a kai. To Allah kullum yana magana, kafirai ku kiyayi bin son zuciyarsu, ra'ayoyinsu, irin ababen da suke shiryowa su ɗora ku a kai. Jama'a mun fahimta? To ka lura duk da wannan aka yaƙi mutanen. Shi yasa musulmi idan ya fahimci addininsa a waye yake, in duniya sun haɗu a kansa wallahi ba za su yi galaba da shi a kansa ba, matuƙar ya riƙe addininsa yadda Allah ya shar'anta mishi. Mun fahimta ko?